Layi kake amfani da shi, za ka iya fuskantar wannan matsalar. Wannan wace matsala ce? Wannan ba wata matsala ba ce face kawai ga ka tashi da safe ka gani idan ka kira mutane za su riƙa ganin ka da private number kai tsaye. A irin wannan lokacin za ka iya ganin hakan tana faruwa. Amma dai idan hakan ta faru, to ta yaya za a yi ka dawo da number ka daidai? A cikin wannan bidiyon zan nuna muku ba tare da ka ɗauko wani application ba ko kuma ka yi shige-shige wani wajen ba. Kai tsaye ta hanyar danna wannan code ɗin zan nuna muku. Kar ka manta, idan kana kalla ne a shafin mu na TikTok, ka yi follow ɗinmu. Idan kuma kana kalla ne a shafin mu na YouTube, ka yi subscribe ɗinmu domin kasancewa ka dukkanin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Abu na farko, a kowane layi kake da shi kuma wannan code ɗin zai maka. Abu na farko da za ka yi idan har lambar ka ta shiga domin cirewa, kai tsaye za ka saka *31 sai ka saka hash, sai ka yi danna kira. Da zarar ka danna ka gani, gashi nan, gashi nan ya nuna maka ya yi enable ɗinsa, wato ka buɗe sa. In dai har ya kasance cewa yanzu na yi kira da wannan number, to kai tsaye zai riƙa nuna private number ne kai tsaye. Amma idan ina so in buɗe, ya zan yi? Idan ina so in buɗe, kawai zan taɓa #31#, kawai sai in ƙara kira. Ina ƙara kira, gashi nan ya riga ya rufe mini shi. Shikenan, yanzu duk wanda zan kira zai riƙa ganin ainihin number ta ba tare da ya ga private number ba. Wannan hanya ce mai sauƙi, kuma sannan kowane layi kake da amfani da shi, to wannan code ɗin zai maka. Kar ka manta kai following ɗinmu, kuma sannan kai subscribing ɗinmu a YouTube. Mun gode.